Dr. Abdullahi Asiru.
Ranki daɗe.
Abin da ya faru a makarantar ku shekaru 7 zuwa 8 da ya gabata na buga siyasa da aka yi, ta zo Kwankwaso ya kawo ta. Sannan kuma aka rufe ta. Bayan shafe waɗannan shekaru wani Kwankwason ya ƙara buɗe ta. Me za ka ce a kai?
Alhamdulillah, godiya ta tafi daga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai. Ita rayuwa kullum ɗan adam in yi haƙuri ba abin da ba zai gani ba nasara. Ranar 20 ga watan 5 1912, Madugu uban tafiya ya zo iga cewa ya kamata wannan yanki shi ma abin ƙasa da ilimi, saboda ganin ya ɗan yi koma baya. Aka buɗe makarantar nan. Lokacin zaɓen gwamna na yanzu Abba Kabiru Yusuf ina kwamishinan ayyuka. Da yamma aka zo aka buɗe ta ran Laraba. Ana buɗe ta, Kwankwaso ina duba me ya kamata a yi. A take kira gwamna na yanzu ice i tambaye ni wani irin inji nake so a samun na wuta. Wallahi zaɓen gwamna na yanzu zai same ni ce wani irin inji kake so. Na ce a samu mai kyau mai inganci bisa amana. A take gwamna Abba Kabiru i buga waya aka kawo inji, injin na mai ƙofa shida. Washe gari ran Laraba, ƙasa da awa 24 aka kawo makarantar nan inji. Aka zo aka binne shi, muka fara karatu da ɗalibai sama da 800 da malamai da komai. Wani tudu na gangare, gwamnatin da ta sauka ta Ganduje ta kulle makarantar nan, mu san dalilin su ba.
A ba wani laifi kuka yi a hukumance ba?
Haka kawai malaman nan suna nan ba da ɗalibai da komai, kuma za a ba da karatun share fagen shiga jami'a da karatun remedial na gyara jarraba yara. A kulle ta. To yanzu Allah ida da Kwankwaso idawo, Abba Kabiru Yusuf idawo, Abba gida gida, sai iga ya kamata wannan makaranta amfanin da take da shi ya ma fi cewa a yi remedial da IJMB, sai mai da cikakken kwaleji da za a yi NCE. Yanzu kwaleji ce da za ta yi gwagwaya da kowace kwaleji take Najeriya. Za mu ba da ilimin NCE domin a samu malamai gogaggu su koyar a firamare, su koyar a sakandare, sannan a samu malaman ɗaliban da suke so su tafi su jami'a. Za a koyar da IJMB. In ka shekara 2 kana IJMB, kana gama ka shiga jami'a, aji biyu za ka shiga. Sannan akwai ɗaliban da za su gyara takardunsu. Ta yi wani ɗalibi da lura sa ya zo jarrabawa ina da ƙoƙari ya samu naƙasu bai ci ba. Akwai kwata za mu bayar na remedial, a zo a gyara jarrabawa domin yaro ya samu karatun nan, saboda shugabanci ba yiwuwa sai da ilimi. Ilimi shine tushen rayuwa.
To duka duka kuma a nan za mu ja labulen shirin saboda yanayi na lokaci. A madadin wanda muka kasance tare da shi, Dr. Abdullahi Asiru. Ni Khadija Abdullahi Aliyu da na jagoranci shirin nake fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.